Masu kallo da sauraron gidan rediyo da talabijin na Masa, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu a wannan makon na daren Juma'a, tare da ni Safiyanu Haruna Kutama. A gefe guda, a wannan makon mun samu bakuncin wato Ustaz Jamilu bin Abdulwahab Limanci, shugaban gidauniyar Darussalam da ke nan jihar Kano. Akar makallahu, barka da shigowa cikin shirin daren Juma'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Na'am. Malam, a wannan makon mun ɗauko batu akan zumunci.
Na'am.
Me ake nufi da zumunci a addinin Musulunci?
Alhamdulillahi alladhi manna alaina bi ni'matil Islam wa arsala alaina bi afdalir rusuli wa asharafahum alaihi salatu wassalam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmil jaza. Yan uwa masu girma da albarka, masu kallon mu da sauraron mu, mu ne mana gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Alaikum salam wa barakatuh.
A kamar yadda dan uwa Malam Sayyadi ya yi tambaya dangane da Wanda ya yi a dan uwa Malam Safiyanu Kutama ya yi tambaya dangane da al'amuran zumunci.
Safiyanu Kutama.
A haƙiƙa dan uwa ya yi tambaya mai girma, kuma ya yi tambaya akan sha'ani al'amari mai girman gaske wanda faɗinsa ya wuce a iya wasafa shi. To ita kalma ta zumunci a Larabci, kamar yadda ya tabbata a hadisin Annabi alaihi salatu wassalam cewa arrahimu, shi wannan kalma ɗin ta zumunci, sai ya ce an ciro shi ne daga sunan Allah Arrahimu, shi ne mai tausayi ko mai jin ƙai. To shi yasa aka ainihin yi mata suna da zumunci, ma'ana tausayi da ƙauna da ke tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. Da haka a hadisi ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa arrahimu mu'allaqatun bil arshi taqulu a wasanani man wasalahu Allah wa kada'ani man kada'alahu Allah. Yace arrahimu, shi kalma ta zumunci ko kuma zumunci, mu'allaqatun bil arshi, tana nan ainihin damfare ko makale da al'arshin Allah subhanahu wata'ala. Taqulu, sai zumuncin ya ce man wasalani, man wasalani, duk wanda ya sadar da ni, wasalahullahu, Allah ya sadar da shi da ni, da rahamarsa kenan. Wa man kaɗa'ani, duk wanda ya yanke ni, kaɗa'ahullahu, Allah ya yanke shi daga rahamarsa.
Subhanallah.
Da haka zumunci ba ƙaramin al'amari ba ne. Shi yasa farkon Suratul Nisa Allah ta'ala yake cewa a ƙarshe ƙarshe yake cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaikum raqiba.
Na'am.
Ai a tafsirin ta wattaqul arham wala taqta'uha, ku ji tsoron yanke zumunci ko ku ji tsoron Allah kar ku yanke zumunci. Shine wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama, domin girman zumunci duk wanda yake yanke shi to haƙiƙa Allah ya yanke shi daga rahamarsa.
Allah ya kiyaye mu.
Wannan shi yasa hadisi ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa la yadkhulul jannata kadi'u, ya'ani kadi'ur rahim, ba zai shiga aljanna ba wanda yake yankewa, ma'ana wanda yake yanke zumunci. Hadisi ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa mai yanke zumunci fa shine wanda yake zuwa sai ya daina zuwa, an gane? To shi kuma wanda ake je ma din sai ya ƙi zuwa, to ya zama mai yanke zumunci.
Gaskiya sosai.
Da haka shi zumuncin baki ɗaya ana haɗa shi ne domin yardar Allah, domin umarni ne daga Allah subhanahu wata'ala. Daga cikin farkon wa'azin da Annabi alaihi salatu wasalam ya fara yi da ya shiga Madina, maganar zumunci tana ciki. Hadisin da a Abdullahi bin Salam, wannan babban malamin na Yahudawa da ya musulunta, yake cewa yayin da Annabi alaihi salatu wasalam ya shiga Madina, ya ce yana ji da kunnuwansa. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ya ku mutane, ya yi kira ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Sai yake cewa afshu salama, ku yaɗa sallama. Afshu salama, ku yaɗa sallama. Wa adi'imu da'ama, ku ciyar da abincinku. Wa sallu bil laili wa nasu niyamun, ku ke tashi cikin dare kuna yin sallah, mutane suna yin bacci. Sai kawo magana zumunci, sai ya ce wasilu arhamakum, ku sadar da zumuntarku. A ƙarshe Sai ce tadkhulul jannata bi salami. Ni fahimtar ma da na hadisin, idan ka kalla ya Sufyan, Annabi alaihi salatu wasalam wanda ya ce ya rawaito hadisin shine Abdullahi bin Salam.
Na'am.
To kuma sai aka fara aka rufe hadisin da sunansa. Ma'ana kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce abshi salama, kaga sunansa ya shigo.
Na'am.
A ƙarshe kuma sai ya ce tadkhulu jannata bi salami, za ku shiga aljanna da aminci. To amma muhallin shahid, kaga cikin farkon wa'azin da Annabi alaihi salatu wasalam ya fara yi har da maganar zumunci.
Na'am.
Da ya kawo maganar ku yaɗa sallama, ku ciyar da abinci, kuma ku ke yin sallah cikin dare mutane suna yin bacci. Sannan sai ya ce kuma ku ke sada zumuntarku, za ku shiga aljanna da aminci.
Na'am. Sosai.
Da haka al'amarin zumunci ba ƙaramin al'amari ba ne.
Na'am.
A ƙarshe ma a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya la'anci waɗanda fa suke yanke zumunci.
Subhanallah.
Allah ta'ala ya ce a fahal asaitum in tawallaitum wa tufsidu fil ardi wa tuqaddi'u arhamakum.
Na'am.
Kuna tsammani kuna ainihin yin sabo, kuna yaɗa ɓanna a ban ƙasa, kuma kuna yanke zumuntarku. Sai Allah ya ce ula'ika la'anahumullahu wa asamu. Allah ya ce wa'yancananka masu yanke zumunta, masu yaɗa ɓanna a ban ƙasa, Allah ya la'ance su.
Na'am. Allah ya kiyashe mu.
Kaga wannan al'amari ne fa ba ƙarami fa.
Sosai sosai.
Wanda a ƙarshe za mu yi bayani irin halin da muka samu kanmu dangane da watsi da zumunci.
Sosai sosai.
Da haka al'amarin zumunta ba ƙaramin al'amari ba ne.
Gaskiya dai kam. Malam, ya kamata al'umma su dinga gudanar da zumunci a wannan lokaci? Akwai wasu hanyoyi da aka ware wanda mutum zai gudanar da zumunci, kama daga ko tafiya kafa da kafa ko mota da sauransu, tun a wancan lokacin aka ɗauko tarihin baya har zuwa yanzu da muke raye?
A shi al'amari na ibada, a shi musulunci baki ɗaya miƙa wuya ne.
Na'am.
Idan Allah ya ce a yi abu, to kawai a sama wa da'a.
Gaskiya.
Ƙalu sami'ina wa adana.
Wa ɗana. Na'am.
Idan Allah ya ce a yi abu, to kawai a yi.
Gaskiya ne.
Kuma wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, Allah bai sa tsanani ba. Duk abin da Allah ya umarce mu da Allah ya san ba za mu iya ba, ba zai ce mu yi ba.
Sosai.
To amma zumunci ya tabbata, ya zo cikin Alkaba'ir na Imam Aljazair, yake cewa Imam Zahabi yake cewa a wani bawan Allah ya kama hanyarsa ta tafiya, yana ta tafiya, ya yi doguwar tafiya. Ka san idan zan je, zai je sada zumunta a ƙar, ba a jaki ba, ba a doki ba, ba a raƙumi ba, ba a mota ba, a ƙar ya yi doguwar tafiya.
Mm.
Sai Allah ya turo masa mala'ika da sufar ɗan adam.
Na'am.
Ya tambaye shi, ya ce masa, bawan Allah, ina za ka je ne a haka? Ya ce kai ne wa? Ya ce a ina so in tambaye ka ne. Ya ce zan je ziyarar ɗan uwana. Allah ya ce mala'ikan ka koma tambayarsa, shin ya je neman wata buƙata ne a wurin wannan ɗan uwan nasa, ko kuma ya je wajen wani abu ne na daban?
Bai samu ba ko wani abu. Mm.
Ya zo ya tambaye sa, ya ce masa, shin ya kai bawan Allah da za ka wajen ɗan uwan naka, za ka je neman wata buƙata ce?
Na'am.
Sai ce a kawai zan je in sadar da zumuntarsa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mala'ikan ka gaya masa, to Allah ya gina masa gida cikin aljanna saboda zai je sada zumunci.
Masha Allah. Mm.
Da haka sada zumunci ko a ƙar ko a kan abin hawa, musamman ma a wannan hali da muke yanzu, da muke da kafofi na sadarwa da yawa wanda ya kamata mu musuluntar da su.
Na'am.
Yanzu wani sai ya amfani da waɗannan ainihin kafafe na watsa labarai ko kafafe na sadarwa na zamani da wasu hanyoyi na banza, ga inda zai samu lada.
Mm. Da wayarsa ta hannu. Mm. Gaskiya.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce sil arhamukum walau bi salami, ku sadar da zumuntarku ko da da sallama ne.
Ba zai ba. Na'am. Gaskiya.
Ko da ka ga wani wanda ya san dan uwanka, ka ce da Allah idan ka je wajen wani ka karanta masa sallama, ka ce ina gaishe shi, inda abun bayarwa ka bayar, idan babu ma wannan kalma za ta faranta masa.
Sosai sosai.
Za ta faranta masa. Da haka Malam Safiyan, al'amarin fa zumunci ba ƙaramin al'amari ba ne.
Na'am. Gaskiya dai kam.
Idan an zo ƙetare siraɗi, abu biyu ne zai yi tsaye.
Na'am.
Ka san da zumunci da amana za su tsaya a kai, su za su dinga tsallakar da mutum.
Na'am.
Idan ka sada zumunci, zumunci zai tsallakar da kai.
Na'am.
Idan ka cika amana, amana za ta tsallakar da kai.
Sosai.
To me za ka ce ga waɗanda ba sa sada zumunta?
Gaskiya dai.
Ya ilahi, Da yawa a cikin wannan birnin namu na Kano za ka samu mutum ya bar 'yan uwansa a karkara shekaru ma ɗuɗu baya sada zumuntarsa.
Gaskiya.
Balma mahaifiyarsa tana raye, balma mahaifinsa yana raye, bai sada zumuntarsu ba. Shi yasa sai ya kasa gane komai.
Gaskiya.
To ai ya baro albarka.
Ya ta yin abubuwa suna lalacewa.
Sai ya ce wani sai ya ce maka ai shi so yake sai ya samu kaza. To ai su iyaye sun ce maka wannan suke nema.
Ina.
Su kalle ka ma su ganka, yan uwanka su kalle ka su ganka su yi farin ciki, shi ma alkhairi.
Malam, akwai wanda in yana ta yin abu yana ganin ba riba ko kuma baya samun ci gaba, sai tunanin saka masa hannu ake, baya tunanin akwai wani abu wanda yake yi wanda ba daidai ba, ya kamata ya dawo ya gyara.
A ai shi ya saka maka kansa hannun ai.
Na'am, shi da kansa ya cutar da kansa kenan.
To ai zumuncin nan fa, ka kalli har salati ga Annabi alaihi salatu wasallam, za a ce wa ala ali To a ce wa ala ali Muhammad da alayensa, ai zuri'arsa.
wa sahabi. Da sahabban gidansa.
Ana cewa ali Aliyu, ali Jafaru, ko ga su nan duk saboda zumunci.
Na'am.
Hatta ko da ɗan uwanka kafiri ne, shari'a bata ɗauke maka sadar da zumuncinsa ba.
Gaskiya sosai.
Ka kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya riƙe shi baffansa ba musulmai ba ne.
Gaskiya.
Amma ka kalli yadda ya riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zumunci.
zumunci.
Manzo Allah ma ya so shi a zuciyarsa saboda zumunci. Amma da yawa yanzu an lalace.
Gaskiya.
Akwai wata muguwar ɗabi'a da mutane suke da ita, ya Sufiyan.
Na'am.
Sai ka ji mutum ya ce ai shi idan ya je wajen wani baya sakan masa fuska, yana ɓata rai idan ya je wajensa. Umarni ne na Allah, Alhaji.
Na'am.
Ya isa ya yanke wannan zumuncin? To tunda bai isa ya yanke ba, kai zumunci ka zo sadarwa, ba ruwanka Da haɗa fuska da fuskar shanu da fuskar raƙuma, kai kowace irin fuska zai je, kai dai ka je ka sauke nauyin da Allah ya ɗora maka.
Ina, ba zai yi. ruwanka. Gaskiya sosai.
Ba za a yi zama hujja gaban Allah ba, me yasa wani baka sada zumuncin ka ba? A in naje zai ɓata rai, zai wannan ba hujja
Zai tunanin wani abu na je nema gurinsa.
To kaga kawai wannan tunanin shedan ne. Kawai wasu wasi ne na shedan.
Ko kuma shi ne baya so ya sada zumuncin, shi yasa ya zo da wannan hujjar.
To kaga dai wannan duk matsalarsa ce. Da haka wannan ɗabi'ar yan uwa su ɗauke ta. Ɗan uwanka ɗan uwanka ne, jininka jininka ne.
Ko ba zai canza, ko ba za ka canza shi ba.
Allah da ya ce a yi sallah, a yi azumi, to kuma shi ya ce a sadar da zumunci.
Sosai.
Kuma dole ne, ba ganin dama ba ne. Da haka duk ibadarka, duk sallarka, idan baka sada zumunci to da akwai ƙura. Da haka sada zumunci dole ne.
Gaskiya.
Maganar cewa idan na je wajen wane, kuma da yawa abin da ba su gane ba, idan Allah ya hore maka cikin family, cikin zuri'anka, cikin usuranka, to ka fara tunanin cewa fa wannan dukiyar da Allah ya baka akwai albarka ta 'yan uwanka da Allah ya baka wannan.
Gaskiya.
Da mai son ka, da mai zagin ka, da kowa ka tattara ka yi masu. Ai hikima ce ma idan ka ji an ce ko masu iya yi sun kama labarin cewa wane yana ƙin ka ko yana zagin ka, ba haushinsa za ka ji ba, gaba za ka yi da shi ba. Laraba suna cewa ahsini ilan nasi tasta'jil qulubuhum wa bil ihsani yamlikul insani. Kyautata ma mutane sai ka mallake zuciya ta su.
Na'am.
Ai da kyautatawa ne ake mallake ɗan adam.
Gaskiya. Sosai.
Allah da kansa ma ya faɗa, ihsinu inna Allah yuhibbul musinin.
Muhsinin.
Kuma hal jazaa'ul ihsani illa al ihsan.
Gaskiya.
Da haka yan uwanka ne, zagin da suke ma da haushinka da suke ji ba zai kankare sada zumuntar ba. Shine mahallin shahid.
Gaskiya.
Da haka ka zama ƙwararre, ka zama gwani, ka ji kamar baka ji ba, ka haɗa kan yan uwanka, wallahi za ka samu albarka. Domin girman zumunci fa na daga cikin haƙƙin iyaye fa, ko bayan rayuwarsu ka sadar da zumuncinsu. Dole ne wannan. Ka sadar da zumuncinsu yana daga cikin haƙƙin iyaye a kanka, ko bayan rayuwarsu ka sadar da zumuncinsu.
Na'am.
Amma yanzu ya wani hali muke ciki?
Gaskiya dai kam Allah ya samu dace. Masu kallo da sauraron mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da shirin daren Juma'a daga nan gidan rediyo da talabijin na Muhasa, tare da ni Safiya na Haruna Kutama, inda muke tattaunawa a kan maudu'inmu na falalar zumunci tare da Ustaz Jamilu bin Abdulwahab, shugaban gidauniyar wato Darussalam da ke nan jihar Kano. Da fatan ana jin daɗin kasancewa da mu a cikin shirin na daren Juma'a, kuma za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakacin. To madalla, barkanmu da dawowa mai sauraro. Idan yanzu ka kama mu, kana tare da gidan Gidan rediyo da talabijin na Mahasa a cikin shirin daren Juma'a tare da ni Safiya Haruna Kutama. A karamakallahu, mun je hutun takaitaccen lokaci da a daidai wannan lokaci muka dawo. Malam, ya falalar zumunci take, ta wace hanya mutum ya kamata ya sada shi wadda zai fi samun falala sosai? A abin hawa ya kamata ya je ko a kafa, ko kuma in yi a waya ma duk falalar ɗaya ce?
Masha Allah, kamar yadda na faɗa, idan an ce falalar zumunci, falalar zumunci tana da faɗi ƙwarai da gaske.
Na'am.
Daga ciki hadisi ya tabbata daga Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man ahabba an yi sa'alahu fi rizqihi
Na'am.
wa yun sa'alahu fi asrihi falyasir rahimahu. Duk wanda yake so Allah ya wasa'a ya faɗaɗa masa cikin arzikinsa.
Na'am.
Kaga ɗaya kenan. Sannan wayan sa'ulahu fi asrihi, Allah ya albarkaci rayuwarsa. Duk wanda yake so Allah ya albarkaci rayuwarsa, idan an ce Allah ya albarkaci rayuwa tana da mahanga da yawa. To duk wanda yake so rayuwarsa ta yi albarka, kaga sharaɗi guda biyu, sai Annabi alaihi salatu wasallam sai ka sharaɗi sai ce falyasil rahimahu, to ya sadar da zumuncinsa.
Na'am.
Kaga falalar sada zumunta a nan fa duniya ake magana.
Sosai. Gaskiya.
Duk wanda yake so za ga ko cikin masu kuɗi ko cikin masu hali wanda yake kyautata ma ƴan uwansa yake kula da su, akwai da yawa bayan Allah. Wallahi har cikin karkara za ka ga duk talaucinka ba za su ƙi ka ba, su zo su faranta maka, za ka ga suna samun kwanciyar hankali.
Sosai, sosai. Suna da yawa ma malam. Sosai.
To kwanciyar hankali a rayuwa guda ne daga cikin mi albarkar rayuwa.
Sosai.
Za ga suna samun lafiya, za ga ba sa kasancewa cikin tsananin damuwa, guda ne daga cikin mi albarkar rayuwar da Annabi faɗa.
Sosai. Sosai.
Suna sada zumunci. Iyayenmu na da da kaga suna ta umarni ka je wajen wani, ka je wajen wani, rayuwarka suke so ta yi albarka.
Gaskiya.
Idan talauci ya matsa maka, to ka dinkari, ka tumfafi, ka ainihin fuskanci yin zumunci. Allah ta'ala zai sa arziki mai yawa a cikin rayuwarka.
Sosai.
Da haka hanyoyi na sada zumunci suna da yawa, suna da yawa. Yanzu mutum zai iya sa littafinsa ya rubuta gobe zai yi kaza, rana kaza zai yi kaza. To amma in ka tambaye shi a cikin littafin nan naka da za ka yi aiki a sati ka rubuta zumunci?
Gaskiya.
Zai mamaki ma. To kuma ya kamata a ce duk ƙarshen duk sati biyu, duk juma'a ta ƙarshe misali sati biyu ka sa cewa za ka dama ka rubuta sunayen mutane.
Na'am.
Wannan satin na kira wani a waya, na kira wani, aƙalla mutum 20 30. Wani satin sai ka ɗora. Wani lokaci kuma ƙarshen wata ka samu hutu ne sai ka ɗauka, sai ka je dangin babanka ka je ka kai masa ziyara, sai ka je dangin ummaka sai ka kai masa ziyara.
Na'am.
Wallahi wallahi addu'an da za su yi ma karɓaɓɓiya ce, karɓaɓɓiya ce.
Saboda ka sada zumunci ƙafa da ƙafa.
Ka sada zumunci ba dole sai kana da abin bayarwa ba. In kana da abin bayarwa kai masu, idan ba ka da shi falillahi alhamdu.
Gaskiya sosai. Gaskiya.
Su zuwanka shine farin ciki.
Sosai.
Da Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arhama din da hikima a ciki.
Gaskiya.
Akwai tausayi cikin zumunci. Naka naka ne. Bahaushe ya ce ko ba za ka kare kashinsa ba.
Wani zai ce naka naka ne kuma naka ba zai barka ba.
To, haka yake.
Duk halin da ka shiga ciki dai naka ne zai dawo ya rungume ka.
Naka ne. Haka yake duk halin da za ka shiga. Me yasa da yawa nan za su zo a nan a cikin birni su zauna, a ƙarshe dai idan suka haɗu da wata jarabawa ta rashin lafiya za su koma karkara ko su koma garinsu, ƴan uwan nan nasu dai za su riƙe su.
Gaskiya.
Ƴan uwa mu ji tsoron Allah, mu sada zumunta, mu sada zumuntan mu, sai Allah ya albarkaci rayuwar mu, sai Allah ya taimake mu.
Na'am.
Daga cikin masifun da muke fama da su wallahi da sada zumunta.
Malam, ya al'ummar wannan lokaci suka ɗauki zumunci kuma suke gudanar da shi?
A kamar yadda na ɗan taɓa alli a baya, abin da na lura na daga cikin abin da yake yanke zumunci yanzu, cewa wane in ka je wajen shi kaza ne bai damu da wani ba. Kuma Malam Sayyidi, Malam Safiyanu, ka san meye matsala?
Na'am. Na'am.
Su mutane su suke su mai da zumunci biki. Shi ibada To ba haka ba ne.
In kai ai ma.
Kar ma ka saki ka je da aka ce fa mutum wanda ke yankewa din shine wanda ke zuwa yake zuwa yake zuwa ya daina zuwa, shi wanda baya zuwa ma ba a maganarsa. Da haka kar ka saki ka je su ɗaya so biyu, to kawai shikenan da an kwan biyu sai ya kira ka a waya, wane ya na ga baka zuwa? To ni kaɗai sai in yi ta zuwa, kai baka zuwa. To wa ya gaya maka biki ne?
Gaskiya dai.
Kai ta zuwa ɗin, kai ta zuwa, da ma ka maka korafi cewa wallahi wane kai kake ta zuwa, kace ba komai, Allah ba ku lafiya, Allah ba ku ikon zuwa.
Na'am.
Kar ka sake shi dan yayi wasa da kai.
Ya kama cewa wai ai kai kake ta zuwa. A'a, kalli ladar da za ka samu.
Na'am.
Wa ma inda la khairun wa abqa.
Gaskiya.
Abin da ke wajen Allah ya fi. Ka san irin tanadin da Allah ya maka akan zumuncin? Ka san irin matsayin da Allah ya maka akan zumunci? Da haka hanyoyi suna nan ba da yawa. Idan baka samu ka je ba, ka kira mutum a waya. Idan saƙo ne, ɗan sai wani abu abin da ka fi ƙarfi ka saya ka kai masu.
Na'am.
Su ba ganin karantarsa suke ba, a'a, da ma haka tana da su suke tunani.
Gaskiya sosai.
Da yawa, Safiyanu, sun bar 'yan uwansu.
Gaskiya.
Kuma wallahi shi yasa muke ganin matsaloli. Wallahi da za mu gyara, mu dawo mu gyara zumuncin mu, wallahi za mu ga alkhairai da yawa.
Sosai.
Ka nemi gafarar 'yan uwanka.
Malam, yanzu yanayin rayuwar da muke ciki, wala Allah akwai yanayin barin zumunci da muka yi, shi yasa kenan muka tsinci kanmu a wannan yanayi da muke ciki yanzu.
Wannan ko shakka ba, maganan nan taka haka take, ba ta buƙatar wani tawili.
Na'am.
Tabbas, haƙiƙa, ai duk lokacin da kuka saba ma Allah sai kun ga kuma wani abu.
Gaskiya.
Zumunci ba ƙaramin abin da daga sunan Allah aka cirato shi, Ar-Rahman ko Ar-Rahimu, Ar-Rahimu. Allah ya yanko daga sunansa, kuma zumuncin Allah ya bashi daman magana, ya ce duk wanda ya sadar da ni sai na sadar da shi da rahama Allah. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ya ke yar uwa mai albarka, ki sadar da zumuncin ki, wallahi sai kin ga alkhairi tun a nan duniya. Akwai abubuwan da bawa zai yi na ibada da yawa wanda ba sai an jira an je lahira ba, a'a, tun a duniya mutum zai dinga ganin sakamakon wannan.
Na'am. Zai fara ganin ribarsa. Na'am.
Akwai abubuwan da yawa ko da kai ba musulmi ne kake yin sana alkhairi, to Allah zai dawo maka da alkhairin da kai a nan duniya. To zumunci ba ƙaramin al'amari ba ne. Da haka yan uwa masu albarka, mu dawo mu gyara zumuntar mu, mu dawo mu yi garan bawul na zumuntar mu, mu gyara zumuntar mu, za mu ga alkhairai masu yawa. Mu koya ma 'ya'yanmu.
Gaskiya.
Yaronka ka nuna masa ƙananka da yayanka da ƙannan mahaifiyarka.
Ya bi su sau da ƙafa.
Ka bi su sau da kafa. Wannan ka san waye tun yana ƙarami fa. A'a, ba to abban ka Tashi koma can, zauna kusa da shi.
ƙanina ne. Yayana ne,
Ya amma wallahi yanzu abun kunya, abun tir da Allah wadai, abun mamaki, abun kaico, abun ya yasu, za ka ga mutum wai ka haɗu da shi ɗan uwanka ne na jini, Baka ma san shi ba, ɗan ƙanan babanka, ɗan yayan babanka.
Baka san shi ba.
Idan ka ga mutum ya yi kuskure, ko waye shi, daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi, kai masa nasiha.
Sosai sosai.
Kawai abin da za ka yi da hikima da kuma jan hankali da lallaba, ba tare da fitina ba da tada hankali, cikin hikima.
Na'am.
Ni kowa ne zan tunatar da kai me yasa ba a yi maka kaza. Kuma duk wanda fa ya sa wani ya aiki alkhairi, za a ba shi irin wannan kwatankwacin ladar.
Shi ma yana da lada. Gaskiya.
Da haka madadin a samu tafarraku, a'a, a samu haɗin kai.
Gaskiya ne.
Wa ta'awanu alal birri wa taqwa a cikin zumunci yana da muhimmanci. Mu so junanmu, mu taimaki junanmu, mu tausaya mu junanmu.
Gaskiya.
Wallahi za mu samu alkhairi tun a nan duniya kafin ma mu saukaci lahira.
Gaskiya. Allah Ubangiji ya samu dace. Malam, gashi mun koro jawabi kuma yanayin lokacin namu ya cin mana. Akwai wani saƙo da kake da shi na ƙarshe ga al'umma domin ganin mun ƙara tsarkake zukatanmu muna aikata ayyuka na ƙwarai a cikin minti ɗaya?
A kiran da zan yi, yan uwa masu albarka, idan kana sada zumunta to aƙalla za ka samu alkhairai guda 10. Na farko, za ka kasance cikin amincin Allah idan kana sada zumuntarka.
Na'am.
Za ka kasance cikin rahama Allah idan kana sada zumuntarka. Za ka kasance cikin albarkar Allah idan kana sada zumuntarka. Za ka samu rayuwa ta kwanciyar hankali idan kana sada zumuntarka. Za ka samu arziki idan kana sadar da zumuntarka. Za ka samu ainihin farin ciki a cikin wannan rayuwar idan kana sada zumuntarka. A lahira za ka samu ƙetare siraɗi idan kana sada zumuntarka. Za ka shiga aljanna idan kana sada zumuntarka. Yan uwa masu albarka, mu sadar da zumuntanmu don mu samu waɗannan alkhairai masu ɗumbin yawa.
To masha Allah, Allah ka ba mu iko na gudanar da zumunci. Duka-duka a nan shirin na daren Juma'a ya dasa aya. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyo da talabijin na Mahasa, sai ni Safiyanu Haruna Kutama da na gabatar da shirin, inda muka samu halartar wato malam wato Ustaz Jamilu bin Abdulwahab, shugaban gidauniyar Darussalam a nan jihar Kano. Da fatan an ji daɗin kasancewa da shirin na daren Juma'a, kuma za a biyo mu mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin tare da ni Safiyanu Haruna Kutama muke cewa bisalam.